Dacewa da rahamar Ubangiji a wannan wata mai albarka, amin. A ci gaba da kawo muku karatuttukan malamanmu da muke kawowa na tafsirin Alƙur'ani da suke yi a watan Ramadana. A yau za mu ci gaba da kawo muku karatun babban limamin Najeriya, wato a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari, limamin masallacin Abuja National Mosque kenan, wanda a yau malam zai tashi a tafsirin Alƙur'ani da yake yi mana na rana ta biyu kenan, wato day 2. Allah Ubangiji ya ba mu ikon sauraron wannan tafsirin Alƙur'ani na malam, sannan kuma Allah ya ba mu ikon yin amfani da abin da malam ya karantar da mu a cikin Alƙur'ani mai girma, amin. A yi sauraro da kallo lafiya.
والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النير هم فيها خالدون. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول
Take it easy.
وقال هنالك تبلو كل نفس ما أسلفت وضل عنهم ما كانوا يفترون. صدق الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو جمعة 2 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1444, wanda ya yi daidai da 24 ga watan March shekara ta 2023 miladiya. Da tasirin Allah subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Ma'ida. Za mu tashi a aya ta 3, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, hurrimat alaikumul maitatu. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana abubuwan da aka haramta, wato a cikin nau'in aiwatar da ko hanyar da suka mutu. A ko da yake kafin nan Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana abubuwan da aka haramta su haramtarwan zatin su. Inna ma harrama alaikumul maitata wad-dama wa lahmal khinziri wa ma uhilla bihi li ghairi Allah faman ittara ghayra baghin wala adin fala ithma alaihi inna Allah ghafurur rahim. Ko can suratul Nahl, inna ma harrama alaikumul maitata wad-dama wa lahmal khinziri wa ma uhilla li ghairi Allah bih faman ittara ghayra baghin wala adin fa inna Allah ghafurur rahim. Nan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana da wasu abubuwa. Ya ce Allah subhanahu wa ta'ala wato an haramta mana a almaitatu mushi, waddamu da jini, wa lahmul khinzir da naman alkhinzir, wa ma uhilla li ghairi llahi bihi, da abin da aka yanka aka kira sunan wani Allah wajen yanka shi, wal munkhaniqatu da abin da ta dabbar da ta shaƙe kanta, wal mawqudatu da dabbar da aka jefe ta, wal mutaraddiyatu da dabbar da ta faɗo daga sama daga ƙoli ta mutu, wan natihatu da dabbar da wata dabbar ƴar uwarta ta soke ta, wa ma akala sab'u illa ma zakkaitum, da dabbar da wata dabba wacce take cin naman dabbobi, take farautan dabbobi ƴan uwanta, ta ci daga cikin namanta, illa ma zakkaitum, sai dai abin da kuka yanka a ciki. Wa ma dhubiha ala nusubi, da abin da aka yanka akan wato duwatsun nan da aka sanya su, kowane gunki yana da dutsen da aka ware mashi ake masa yanka a kai. Wa an tastaqsimu bil azlam, haka kuma ku yi wato ko dai a ce kacinci kacinci, ko da yake malamai da dama sun tafi akan fassarar wannan, ko wajen raban nama ku yi raban nama ta hanyar amfani da kibau a cikin rabon. Zan yi bayani insha Allah. Dalikum fisq, wannan fasikanci. Al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun. Yau waɗanda suke kafirai sun cire rai daga addininku, kada ku ji tsoron su, ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Yau na cika muku addininku kuma na cika ni'imata a gare ku, kuma na yarda muku da addinin musulunci a matsayin addini. Faman ittara fi mahmasatin ghayra mutajanifin li ithmin fa inna Allaha ghafurur rahim. Wanda yake ya zama a lalura ta kama shi, wato yana cikin matsanancin buƙata saboda tsananin yunwa, ba tare da ya kusanci saɓan Allah ba, fa inna Allaha ghafurur rahim, to Allah subhanahu wa ta'ala mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai ne. Wannan ayan ta ƙunshi mas'alola da dama. Hurrimat alaikumul maitatu, wato kamar yadda muka sani abubuwa a nama ko dabbobi da suka halatta, idan muka lura wato suna mutuwa ta hanya biyu, ko dai a yi kasirin biniyansu sannan ruhinsu ya fita, ko ruhin ya fita Ba tare da an yi kasrin biniya, watan ba tare da an zubar da jininsu ba. Zubar da jini kuma hanyoyi daban-daban ne, kamar yadda za mu ga a nassi an faɗa mana wasu nau'o'in zubar da jinin da shari'a ba ta yarda da su ba. To duk abin da yake ya mutu hatfa anfihi, wato ba tare da an yanka shi ba, matukan ba wancan wanda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gaya mana uhillat lana maitatani wa damani ba. Amma maitatani falhutu wal jarad, amma damani faddihalu wal kabid ko fal kabid wal tihal. Wata an halatta mana matattu guda biyu, abubuwa guda biyu matattu, a kifi da fara. Kifi da fara, malamai suka ce dama maganan a illan ko hikimar saboda jinin da ke ciki da cutan da yake ciki ne. Su kuma waɗannan ba su da jini mai gudana a cikinsu, suna cikin abubuwan da ake ci kuma ba su da jini mai gudana, saboda haka shari'a ta halatta mana watan cinsu. A to in ba wannan ba, to dukkan jini haramtacce ne, a dukkan mataccen abu haramtacce ne. A malamai masana likitoci suna maganganu da yawa, amma ba za mu kutsa musu cikin layinsu ba, amma dai sun faɗi hikimomi da yawa na shari'a cikin haramta abin da yake matacce, watan ya mutu hatfa an fihi, ba a yanka shi an zubar da wannan jinin nashi ba. A waddamu, haka jini kansa an haramta. Da sun kasance suna shan jini, wato sukan yi shi haka sai a daskarar da shi, sai a riƙa soya shi ana ci. Abu ne ɗabi'i a wajen mutanen da, musamman Laraba a wancan lokacin. To Allah subhanahu wataala, to amma kuma dama yana haifar da su kansu a wajen su, wato tun kafin ma ilimin zamani sun faɗi cewa yana haifar da wato halaye na zafin rai da kunci da baƙin ciki, wasu abubuwa dai wanda suke ɗabi'u mara masu wanda ba abin so bane, sai dai a ɗabi'a na yawan yaƙe-yaƙe da sauransu. To akwai masu buƙatan wannan saboda kila tsoratar da abokin faɗa ko makamancin wannan. Amma tun da addini ya zo don ya kora waɗannan abubuwan ne, sai ya zama abubuwan da za su kai zuwa gare shi ma an haramta su. Walahmul khinzir, da naman alade. In muka lura a duka wurare uku da Allah ya ambaci al-khinzir a Alƙur'ani, naman yake ambatan haramtawa. Inna ma harrama alaikumul maitata wad-dama wal lahmal khinzir. Hurrimat alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinzir. Malamai sun yi ta maganganu, wannan kuma yana cikin dalilan da yasa al-Imam Malik a mazhaban shi yake ganin za a iya istifada da wasu abubuwa na al-khinzir. Saboda ka san shi dama yana da fahimtar cewa taharatul a'yani tahira, wato duk wani abu har abin da yake haramtacce ne kamar shi al-khinzir din, ainihin shi jikinsa haka ba najasa bane, amma abin da yake haramtacce shine cin namansa. To kuma nama dama ba shakka kitse, kashi da sauransu duk za su raka nama, amma suf ɗinsa za a iya amfani da shi cikin wani abu a wani ƙaulin a mazhaban Malikiya, saboda yanda addini a Qur'ani yayi tarkizi akan lahmul khinziri ba akan alkhinzir gaba ɗaya ba. Ko da yake kuma a wani ƙauli an tafi akan najasan shi da haramcin shi gaba ɗaya. Shi ma malamai sun faɗi dalilai da yawa na haramcin shi. An ce a cikin cututtuka da dabbobi suke ɗauka su naƙalta su sa ma mutum, wato ta hanyar dabbobi da yawa, har na sa idan ana cin naman sa akwai cututtuka da za a iya ɗauka, za su iya wato naƙaltuwa daga jikin san zuwa jikin ɗan adam, dabbobi da yawa. To amma babu dabban da ke ɗaukan cututtuka da yawa ta naƙaltar wa mutum kamar alhanzir. Yana cikin dalilai. Sannan kuma daga cikin dalilai, ita dabba ce wacce ba ta bambance me za ta ci, tana cin nama, tana cin ciyawa. Sauran dabbobi inda zaka ga duka waɗanda ake ci ba su cin nama. Samaniyata azwajin ko min ad-da'n ithnayn wa min al-ma'z ithnayn ko min al-ibl ithnayn wa min al-baqar ithnayn. Waɗannan duka ciyawa suke ci, wanda kuma su ne abubuwan da ake ci, ko dai sauran dangogin ciyawa. Amma ita za ta ci nama, in ta sami jariri ma ba uwar za ta iya cinye shi. To haka dai kazantanta da laluranta yayi yawa. Ko da yake ba yana nufin ba wani hikima na Allah subhanahu wataala cikin halittarta, akwai hikima, akwai nata amfanin kila ma cikin kwashe cututtukan da kila za su zama cuta ga ɗan adam. To amma dai Allah subhanahu wataala ya haramta cin namanta. Wa ma uhilla li ghairi llahi bihi, da abinda Aka nufi wani Allah cikin yanka shi. Wato wajen yanka shi, kamar yadda muka sani a wancan lokacin, ga yana zamu gani a gaba, wa ma dhubi halan nusubi. To haka ma uhilla li ghairi llahi bihi, lokacin suna zuwa Ka'aba, amma kowa yana da gunkin da yake zuwa domin ya yanka wa dabbobinsa. Wani zai koro raƙuma 100, wani zai koro raƙuma fiye da haka, amma akwai wani gunki da ya zo zai zubar wa jinin wannan raƙuma. A wannan kenan. Sannan kuma al'adansu gaba ɗaya suna da wata al'ada wadda Allah subhanahu wataala ya kore mana a ayan ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamil walakin alladhina kafaru yaftaruna 'ala Allahi al-kadhiba, yaftaruna 'ala Allahi al-kadhiba. Domin bahiratin da sa'iba da wasila da ham wata dabara ce ta bokaye a wancan lokacin. Shi wannan yanka ne da kowa ke yi, kowa zai zo da dabbobinsa yanda mu muke zuwa da shi mu kaddamar wa Allah yanzu mu yanka dan Allah, ko su kuma haka lokacin suke zuwa sai su yanka dan gumakansu. Shiga duk inda za ta shiga ta ci abin da take so. Wasila kuma ita ce mai katange ɗan uwanta in an haife su tare namiji da mace, to macen ta zama wasila kenan ga ɗan uwanta, to ita ma ana barinta ba a taɓa ta. Hamin kuma shine shi ma wanda a abdul ɗinsa aka haifi kamar ‘ya'ya 5 zuwa 10, watan namijin da yewa mata dabbobi da yawa dalilin hayayyafa har ya kai na generation kamar 5 zuwa 10, shi ma ana ce mishi hamin. Duka waɗannan ana barin su a ce to shikenan an barwa Allah. To amma a gaskiya ba Allah ake barin ma ba, bokaye ake barin ma. Sai dai wata rana kawai a nema a rasa. Ba za su yanka cikin jama'a ba, za su ɓuya a cikin ɗaki su yanka su ci su da jama'an su. Mutanen gari sun nemi wannan bahiran ta ɓace. To Allah subhanahu wataala ya ce to irin wannan ma uhilla li ghairi llahi bihi, abinda aka nufi wani Allah cikin yanka shi, to shi ma an haramta shi. Wal munkhaniqa, kula Allah subhanahu wataala cewa yayi wal munkhaniqatu ba wal makhluqatu. Akwai al makhluqa, akwai al munkhaniqa. Ka duk da abin da yayi ba wal mawqudatu. Wal munkhaniqatu ita ce wacce misali dabban da su wannan yanzu an fita daga maganan wanda ake yi dan bauta, za a dawo zuwa gaba. Dabban da aka daure ta sai ta je garin kaman tana son tana ta kewayawa a jikin turken da aka daure ta da shi har ta shaƙe kanta ta mutu. A domin an ce ba cikin al'adar Larabawa shaƙe dabba su kashe ci. To dalilin haka aka ce almunkhaniqatu wal mawqudatu, da dabbar da aka jefe ta, wato jifa banda na sait fi'lan, banda jifan farauta, watan jifa dai kamar misali a tana za ta shiga wani abu a jefe ta gudun kar ta shiga, ko suna faɗa a jefe don su bari ko makamancin wannan ya zama dalilin mutuwanta. Malaman malikiya suka ce har jifa da bindiga, har jifa da bindiga matukan ba sait aka nufa, suka ce kai ko sait aka nufa hatta tudraka zakatuhu, sai dai idan kafin ya mutu an samu an yanka. Amma matukan ba a samu an yanka kafin ya mutu ba, shi ma ya shiga ciki.
Watan dai duk abin da aka jefe, ko da yake jamhurin malamai sun yi istisna'in bindiga a ciki, sun ɗauki bindiga a matsayin alatu saidi, kamar yadda muka sani dama dai ala ce daga cikin alat na farauta. Za a baya da ba bindiga cikin kayan farauta, to amma daga baya ya zo ya shiga cikin abubuwan da ake farauta da su. Haka malamai sun yi ilhaki, ba dole sai kibiya kawai da mashi shine zai zama abin da aka yadda da yankan shi ba. Wal mutaraddiya, da wacce ta faɗo da kanta daga sama ta faɗi ta mutu, wannan fiha ko wacce dabba a ta soke ta. Wa ma akala sab'u, ko wacce wata dabba da take cin naman wata dabba. Kamar yadda muka sani akwai dabbobin da suke farautan dabbobi yan uwansu, ko zaki, damisa, kura, duka waɗannan ana kiransu asabu, wato dabbobi muftarisa wanda suke farauta, in ma sun sami mutum ma za su farauce shi. To irin wannan dabbobin, abin da suka farauta wa kansu, ko suka je suka ci suka rage, to shi ma bai halatta ba. Illa ma zakkaitu, sai abin da kuka same shi da rayuwa, da ragowar rayuwa a cikinsa, kuka ƙarasa shi. Amma duk abin da yake ba rayuwa an same shi ko yana shure-shure, ko irin wanda ko an bar shi dole zai mutu, ko makamancin wannan, to wannan baya ciki. A nan dama shi ne irin masail ɗin da ake samun saɓani tsakanin malamai, har kake jin aka sami mazhabobi irin wannan. Kaga nan an ce wa ma akala sabu illa ma zakkaitu. Sai Abu Hanifa ya ce illa ɗin nan tana komawa kawai ma akala sabu ne. Ina fatan mun fahimta, kawai ma akala sabu take komawa. Saboda haka almunhaniqatu da almawqudatu da almutaraddiyatu da annatihatu, duka waɗannan ko kun yanka, in dai sun same sun riga sun shiga cikin wannan yanayin, ko da kun same su kun yanka, yankan bai yi ba. Ina fatan mun fahimta. Kaga fahimta ne na nassin Alqur'ani, Alqur'ani ne ya faɗa, shi fahimtansa kenan. Sauran malamai suka ce a'a, illa ma zakkaitum yana shiga cikin duka waɗannan, da al-munkhaniqatun da al-mawquda da al-mutaraddiya da an-natiha, dukansu, da ma akala sab'u, duka biyar ɗin idan kuka same su kafin su mutu, aka samu aka yanka, ba su mutu ba kuma ba su shiga yanayin da ko an bar su kaman suna matsayin matattu ba, to in aka yanka su a wannan yanayin dukansu sun zama sun halatta, za a iya cin nama. Illa ma zakkaitum, sai abin da kuka yanka. Mun san dai abin da ake nufi da yanka a shari'a. Yanka kala biyu ne, ko yanka ta hanyar yanka da muka sani na audaj, ko kuma yanka ta hanyar harbi. Yanka ta hanyar harbi. To amma a nan malamai suka tafi akan cewa duk dabbar da, kamar yadda muka sani, a duk dabba wacce take tana da faɗa mafaɗaciya, to yankanta ta hanyar harbi shine mafifici. Shi yasa za a ga kamar irin su jimina, irin su raƙumi da sauransu, duka waton sokewa shi nake nufi da harbi. Asalin shi said ne, in yana kusa za a soke shi kila da takobi, in yana nesa za a harbe shi da mashi, ko a inda ake sa ran zai gaggauta a nafaza maƙatil ɗinsa. To kowanne daga wannan yana cikin taskiya. Saboda haka taskiya ba dole, taskiya bizal ba, ba dole sai an kwantar an yanka ba, ko da wanda aka soke shi ma dai duk yana ciki a mazakaitu. Saboda haka abin da aka farauce shi, tsuntsun da aka farauta, in an kira sunan Allah da niyyan farautansa aka harbe shi, to shi ma halattacce ne, ya shiga cikin tazkiya. Illa ma zakaitu wa ma dhubiha ala nusubi, da abin da aka yanka, wato kamar yadda nace akwai duwatsu da suka ware, kowane dutse na wani gunki ne, kamar yadda ka sani kuma kowane gunki da bokayen da ke kula da shi. Saboda haka a taƙaice wannan naman dai na wannan bokaye ne, tunda dai dutse ba zai ci nama ba, gunki ba zai ci nama ba. Saboda haka in suka zo, kowa zai zo, wannan ya zo shi gunkin zai yankawa Lata ne, saboda haka zai yanka dabbobinsa a dutsen Lata. Don haka akwai gumaka, akwai masu kula da gunkin Lata, wannan dabban su, wannan naman su za su kwasa su raba da su da jama'ansu. Akwai wanda Uzza zai yanka ma, akwai wanda Manata zai yanka ma, akwai wanda Isafa zai yanka ma, akwai wanda Na'ila zai yanka ma. Haka ne kowa da gunkin da zai yanka ma, kuma kowane gunki da dutsen da Ake yanka ko ake soke dabbobin da yankan shi ne. To shine wannan ma dhubiha ala nusubi, wanda aka yanka akan waɗannan duwatsun. Ba su kansu gumakan ake nufi da duwatsun ba, a duwatsun da kowane gunki aka ware mashi. Wa an tastaqsimu bil azlam, ko kuma ku yi rantsuwa, watan ku nemi sanin abin da zai faru ta hanyar a kacici-kacici, ta hanyar kacici-kacici. Wannan shine abin da aka sani ma'ana al-istiqsamu bil azlam. To amma malamai da yawa sun tafi akan al-istiqsamu bil azlam anan shi ma yana nufin wannan rabon nama da ake, wani nau'in rabo ne da suke yi. Za a kasa nama kashi 28, bakwai sau uku, kowanne da sunansa, akwai alwahid, akwai almuthanna, haka har zuwa mu'alla. Sannan akwai guda uku kuma wanda su ba su da kaso, akwai as-safih, akwai almanih, akwai alwaqtu. Waɗannan guda ukun ba su da kaso. Da haka ana kasawa da wannan azlam din ne, wato wannan kibiyoyin za a rika ɗauka ana caccakawa. To duk wanda ya fito, idan mutum kasan shi ya fito cikin musanna zai ɗauki kaso biyu, in ya fito cikin musallas zai ɗauki uku, haka har zuwa wanda zai ɗauki kaso bakwai. Wanda kuma nashi bai fito cikin waɗannan ba, ba zai ɗauka ba. Wani nau'i ne dai na mugunta. To amma shi ba kafirci ba ne wannan kasan nama da wannan uslubin. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce zalikum fiskun. Wasu malamai kuma suka ce a'a, wa anta tastaqsimu bil azlami, al istiqsamu bil azlami dai da muka sani shi ake magana. Al istiqsamu bil azlami, mutum yana da wani abu yana so yayi, sai ya zo ya kacici kacici, zan saka waɗannan abubuwan guda biyu a cikin wannan buhun, zan kaɗa su, zan saka hannu in ɗauko, idan wani na rubuta alkhairi, wani na rubuta sharri, idan wanda na rubuta alkhairi ya fito zan yi abin, in wanda na rubuta sharri ya fito zan bar abin. To wannan abin nau'i ne na bokanci kuma shirka ne, shine al-istiqsamu bil azlam. To amma zai zama shirka idan an yi da neman taimakon wani gunki ko makamancin wannan. Zai zama babban kabira idan ba a yi da neman taimakon wani gunki, kamar a sa dan wasu za a ga Qur'ani ma za su buɗe, za a rufe Alqur'ani sai a karanta wani abu sai a buɗe, sai a ce duk kalman da aka fara gani, idan kalman ta fa'al ce, wato ta fatan alkhairi ne, to za a yi abin. Idan kalman ta shu'umanci ne, za a bar abin. Ko a ɗauki tasbaha a jefa, a ƙirga wani adadi gwargwadon duk adadin da ya fito, ko a zuba ƙasa a riƙa dubawa, abin da ake kira ram. Duka wannan al-istiqsamu bil azlam ne. A taƙaice, duk wani hanya da mutum zai gane abin da zai faru, alkhairi ne ko sharri ne, kowanne ne yana cikin al-istiqsamu bil azlam, haramun ne. Kowanne ne. Duk wani abu da za ka yi don ka san abin da za ka yi nan gaba, alkhairi ne ko sharri ne, to haramun ne, kuma al-istiqsamu bil azlam ne. Ko da an kira shi istikhara, ko da an kira shi istikhara, ƙarya ce kawai. Istikhara ita ce istikhara ƙwara ɗaya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya koyar da mu a hadisin Jabir. Duk sauran waɗannan al-istiqsam bil azlam ne, dabaru ne na kacici kacici. Zai mutum ya ce, a to mene bambancin shi da ƙur'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke wa iyali, wanda addini ya yarda da shi? In za a yi tafiya a yi ƙur'a, wanda ta ɗauka misali ya faɗo a kasanta da ita za a yi tafiya, koko wanda ya faɗo a kasan shi, shi zai ɗauki abin. Mutane biyu suna jayayya kan abu, ka ce to shikenan bari a yi ƙuri'a, wannan a rubuta rabo, wannan a rubuta a bar shi ba komai, wanda ya ɗauki mai rabo shikenan shi zai samu. Wannan shari'a ta yarda da shi. Menene bambanci? Shine a cikin wancan ƙoƙarin tambayan alkhairi ko sharri ne cikin gaibu a abin da zai faru a gaba. Ina fatan mun fahimta. Ƙoƙarin sanin menene alkhairi ko sharri cikin abin da zai faru a gaba. Me za a yi ko ba za a yi ba cikin abin da zai faru a gaba. To wannan haramun. Amma idan ya zama ka bai mutane zaɓi saboda kar ka zama a kira ka azzalumi, ka ba su zaɓi, mai rabo ya ɗauka shi kenan shi zai sami wannan abin wanda yake waƙi'i ne abin. Ko ga hajji, kujeran hajji waƙi'i ne zan bayar, to amma wa za a ba a cikin ku? To bari in yi maku ƙuri'a. Ko ga tafiya za mu yi, Wa zai sami tafiyan a yi da shi, bari in maku ƙuri'a. Ko ga scholarship amma guda ɗaya ne, masu nema ku 10 ne, ko appointment letter ne guda ɗaya ne, masu nema su 10 ne, bari a yi ƙuri'a saboda duk a komai kun cancanta. Kaga wannan ba ƙoƙarin binciken alkhairi ko sharrin wani abu da zai faru a gaba ba ne. Wannan ba da zaɓi ne bayan duka sauran hiyal sun rasa, sun ƙi aiki. To, ko da abin da zai faru a gaba ne in bai shafi alkhairi da sharri ba, to bai zama cikin wannan al-istiqsamu bil azlam din ba. Dan da yawa mutane suna rudewa sai su ce, ah to wai ya za a hana nasu su da za su yi, sannan kuma a bar kamar mai forecast, mai tanabbo din ruwa, ruwan sama ko zafi ko sanyi, shi kuma zai yi nashi, amma shi wannan ba zai yi nashi don ya faɗa aikata ko kar aikata ba. Bambanci kawai shine alkhairi kaza alkhairi ne a yi ko sharri ne a bari. Duk abin da zai nuna maka wannan ba istikharan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya koyar ba, to wannan abin bata ne, ko ya zama shirka idan ya haɗu da abubuwa na shirka a ciki, ko ya zama kabira idan bai haɗu da wannan ba. Duk da yake manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kira shi kafirci. Shine ma'anan man ataka hinan aw arrafan fasaddaqahu faqad kafara bima unzila ala Muhammadin. Ina yawan faɗi, ina yawan faɗi kullum akan wannan matsalar. Ba shi da alaka da abin da zai faɗa ɗin hakan ne daidai ne ko ba daidai ba ne. Zai yi mutum ya zama yana da wani azlam, yana da wani tsarin kacici kacici da yake yi, in zai yi sau 1000 zai dace sau 1000. Na'am, an yadda ya dace amma haramun ne. Ina fatan mun fahimta. Sau dacewansa daban, hukuncin shi na shari'a kuma daban. Zai iya dace. Shine abin da Nana Aisha ya sa ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ai muna zuwa wurin su suna faɗan abu kuma muna ganin abin yanda suka faɗa. Yace to haka dai duk da haka kadzabal munajjimuna wa in sadaqu. Dan haka shi kaman focus in muka kula za mu ga wato abu ne wanda ya dogara da sababi, da sababi. Ka san akwai abubuwan da ake ce ma asbab ko? Akwai asbab da musabbabat, akwai asbab adiyya, akwai asbab aqliya, akwai asbab shar'iyya. To asbab adiyya ne wannan, idan abu kaza ya haɗu da kaza, kamar yadda Fulani suke yi ko mutanen daji ne, za su ce maka wannan hadarin mai ruwa ne, wannan hadarin ba mai ruwa ba ne, wannan kaza ne. Kaga wannan sababi ne, asbab adiyya ne, wannan babu laifi a ciki, baya cikin wannan ilimi ne, sanin sababi ne. Shi kuma Allah subhanahu wataala ya sanya wa komai sababi. Dalikum fisq. Al-yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun. Yau a kamar yadda muka faɗi a jiya, malamai suka ce yau ɗin nan ana nufin yau mu fati Makka. Yau kafirai sun cire rai a cikin addinin, watan a cikin cewa za su iya canza muku addinin. A nan ba yana nufin cewa watan ɗaiɗaikunku ba za su iya tasiri akan ɗaiɗaikunku ko ba za su iya ɓata ɗaiɗaikunku ko a'a sun cire rai ba za su ci gaba da ƙoƙarin sai sun canza ku akan abin da kuke kai ba. Alhali Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Amma sun cire rai akan cewa za su iya hana samuwan addinin musulunci a bayan ƙasa. Don haka ba su da wani abin da za ku ji tsoro, ku ji tsoron Allah kaɗai. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Allah ya ce yau na cika muku addinin ku, na kuma cika muku ni'ima. Amma yayi amfani, Allah subhanahu wa ta'ala yayi amfani da kalman akmala a wajen addini, yayi amfani da atamma a wajen ni'ima. Kalmomi ne masu dukka ƙwarai a cikin ta'abirinsu. Ban san ya zan misalin su ba, amma kwatankwacin su idan ka kawo a mutum ka ce ya kawo maka buhunan hatsi guda 10, sai ya kawo ɗaya, ka ce ɗaya, biyu, har ya kawo dai na 10, ka ce to ka cika adadi 10. Sai kuma ka bashi jarka, sai ka ce ya cika maka ita da ruwa, sai ya dinga zuba ruwa ko man gyaɗa ko manja har ya cika ta har ƙarshe, sai ka ce ka cika. Cikawan jarkan nan ba irin cikawan wancan adadin ba ne, don wancan buhunhunan Ba dole duk abin da ke cikin wannan shine bitahdid, ba daɗi ba rage abin da ke cikin wancan ba. Kuma cikawa ne na adadi ɗaya, biyu, uku. Wannan kuma cika ne na abu tun yana kaɗan ya ɗago har ya cika, cikan da in ka ji an ce tamma shine abin da in ka ƙara to zuba zai. Ina fata mun fahimta wannan. To balaga tamam kenan. Ina fata mun fahimta. To sai Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana ni'ima, al-yawma akmaltu lakum dinakum, addinin ku na cika maku shi irin cikawan ikmal. Da ya ce atmamtu lakum dinakum, to ba wanda zai ƙara ijtihadi a cikin shari'a. Da Allah ya yi amfani da atamma a cikin addini, to amma sai amfani da ikmal. Amma a wajen ni'ima, saboda ta gama cika, sai dai bayyana da samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da cikan addinin musulunci, to ba abin da ya rage na ni'ima. Saboda haka Allah subhanahu wataala sai ya amfani da itmam na ni'ima. Kila ayan wa atimul hajja wal umrata lillahi ta hada waɗannan duka biyun. Ko kaga alhajj wal umra idan kun fara atimmu, shi yasa malamai suka ce bai halatta mutum ya fara umra da kowane irin dalili ya yanke, dole sai ya cika wannan umran da ya fara. Ko da ta ɓaci sai ya cika ta, ko da hajjin ta ɓaci sai ya cika ta, saboda wa timmul hajja wal umrata lillahi. Amma a can gaba sai aka ce fa in usirtum famastaysara min al hadi wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al hajju mahillahu faman kana minkum maridan aw bi adam min ra'si fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk fa idha amintum faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum mene tilka asharatun kamila thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum. Kaga a hajji kuka uku kuka ma daina azumi, sai da kuka dawo kuka ƙara uku, sannan kuma Allah ya kira su asharatun kamila, duk da ba a jere ba ne. Ina fata mun fahimta, ba a jere daga ɗayan zuwa 10 aka yi ba, saboda koyaya aka sami 10, 10 dai sun cika. Saboda haka wannan shine bambancin addini da har za a iya samun wani daga baya ya zo ya ce, ah, na yi ijtihadi, na gano abu kaza, kuma addini ya karɓa, matukan abin ya ginu akan ma'aunai wanda shari'ar musulunci ta aje. Watan menene wani zai iya ijtihadi? Misali, akwai abin da malamai suke ce ma al-maslaha. Al-maslaha yana da sunaye da yawa, ko al-istislah, al-qiyasul maslahi, al-qiyasul mursal, al-istidlalul mursal da sauransu. Al-maslaha, idan aka ce al-maslaha, al-maslahatul mursala, daga tarifin ta ma, daga tarifin ta za a gane menene ita. Ita ce abin da shari'a, watan alqur'ani da sunna, basi itibarin su da umurni a yi ko da hani kar a yi ba. Shari'a bata ce a yi ko kar a yi ba. To wannan abin ana kiran shi al-maslahatul mursala. To kaga wani ne zai zo sai ya duba wannan, sai ce ka abu kaza na da amfani, don haka a yi shi. Ina fatan mun fahimta. Da Sayyidina Umar sai ya duba sai ce kai, tara alqur'ani a har hada waje ɗaya yana da amfani, don haka a tara. Ina fatan mun fahimta. Ana kiran wannan maslaha. Yawanci yana zuwa cikin abubuwan da suke da alaƙa da maslaha ɗin na al'umma gaba ɗaya, watan abin da ya shafi al'umma. Ko a ce a yanzu misalin da za mu fi ganewa, a iyakance wanda za su je hajji ta hanyar a yi visa, a yi kaza, a ɗauki matakai don a iyakance adadin, don in ba haka ba za a iya zuwa a sami cikowan da za a iya wasu za su iya cutar da wasu. Kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai iyakance ba, amma saboda maslaha sai a ce a iyakance. To sunan wannan maslaha al-istislah, shari'a ta yarda da shi. Wannan matsalan tana da muhimmanci. Ko a'a, duk abin da shari'a ta zo da shi sai muka duba sai muka gane ga hikiman da ya sa shari'a ta umarni da wannan abin. Shari'a bata ce mana ga dalili ba, dan ka san akwai ibadun da baka san dan me shari'a ta shar'anta su ba.
Sai dai kawai an yi umarni a yi, kana yi saboda an ce a yi. Baka san dan me shari'a ta ce sallan azahar raka'a huɗu, sallan asuba raka'a biyu ba. Ba wanda zai ce maka ga dalili. Ko? Wannan adadi ne na ta'abbud. Saboda haka ba yanda za ka yi ka gina wani kiyasi akan wannan. To amma duk abin da hankali zai iya gano ga hikimar da ta sa shari'a ta umarni da wannan abin, to za a iya kiyasi akan shi. Alƙur'ani ya ce mana a tanaji ɗaurarrun dabbobi, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl. A tanaji ɗaurarrun dabbobi dan yaƙi. Kaga nassi ne na Qur'ani. Shin yana nufin kuma hadisi ya tabbatar ya ce alkhairu ma'qudun fi nawasi alkhair ila yawmil qiyama. Kaga yana nufin cewa dabbobin nan, wannan ina cewa ɗaurarrun dawaki nake so in ce, wannan dawakin nan za a ci gaba da yaƙi da su kamar yadda Allah ya ce wa iddu lahum mastata'tum min quwwatin min ribatil khayl. To amma sai muka gane manufan wannan turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. To idan ko har turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum ne, to ba ɗaurarren doki ne yanzu yurhibu aduwallahi. Mallakan ila nukiliya, makaman ƙare dangi ne misali, mallakan manya-manyan makamai ne da sauransu. Saboda haka tunda an fahimci hikimar, to za a iya kiyasin wani abu a cikin wannan hukuncin. To duk wata hukunci a shari'a da aka fahimci hikimarta, aka gane me yasa shari'a ta yi umarni da wannan abin, to za a iya malamai, ba kowa da kowa ba, malamai za su iya gina wata hukuncin akan wannan, tunda sun gane hikimar shari'a na umarni da wancan. Al-Imamu Malik, kaga ba sahabi ba ne, ba tabi'i ba ne ma. Sai ya ga masu yin tarawih a garin Makka, idan suka yi raka'a huɗu, suka yi sallama, sai su tashi su yi dawafi, su kewaya Kaba, dawafi ɗaya wannan sau bakwai ɗin, sannan sai su dawo su ƙara raka'a huɗu, sai su tashi su yi dawafi. Imam Malik ya ga to mu kuma a nan Madina ba mu da Ka'aba, ba mu da Ka'aba. To tun da haka ne, bari mu ƙara raka'o'in tarawihi din. Tarawih ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da adadin da yake, sahabbai suna da adadin da suke. Amma Imam Malik sai ya ga to tun da wancan suna yin ibada, kuma dawafin nan nau'in sallah ne, to bari mu ƙara adadin, suna ƙara 14, za su yi dawafi sau biyu, bakwai bakwai sau biyu. To bari mu ma wajen kowane dawafi ɗaya mu sa raka'a ɗaya, bari mu ƙara raka'a 14. Ina fatan mun fahimta. Bari mu ƙara raka'a 14 a wajen wannan dawafin, tunda mu ba mu da kaban da za mu yi mata dawafi a Madina, to za mu yi raka'a 14. Shine sai ya maida tarawihi raka'a 37. Ina fatan mun fahimta. Kaga wannan ma'ana tunda an fahimci illan, an fahimci dalilin da yasa aka yi, to ashe za mu iya mu ma mu gina akan wannan. Ko da yake ma a wannan akan ijtihadi ne, illan ba akan nassi ba ne. To haka ko da akan nassi ne, in aka gane kamar yadda muka ba da misali da wa'idhu lahum mastata'tu min quwwatin da sauransu. So in dai an fahimci illa, watan an ce illa dalili, hikima, me yasa shari'a ta yi umarni da abu kaza, to za a iya malamai za su yi ijtihadi su gina akan wannan, kuma baya nufin ƙari a cikin addini, bal sashen addinin ne har yanzu. Baya nufin an zo da wani abu sabo. Sayyidina Uthman ya fahimci ana kiran sallah na farko don a tara mutane ranar Juma'a. To amma sai ya lura kuma mutane ba su tasowa, ba a fara ba a wannan kiran sallan sai liman ya hau mimbari, ya zauna sai a kira sallah. To sai ya ga ana hutuba ne dan mutane su saurara su amfana. Mutane kuma Allah ya ce idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au. Saboda haka suna zama ba su tasowa daga kasuwanninsu da gidajensu sai idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati, sai an kira sallah. To kuma lokacin da za a kira sallah su ji kiran sallah su taso, kan su iso liman ya gama hutuba ko ya kusa gamawa.
Sai ce to tunda haka ne, tunda Allah ya ce izanu diya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au, to bari mu kirkiri wani kiran sallah kafin wannan na hawan liman. Mu fara kiran sallah kaman awa ɗaya sa'a kafin liman ya zo ya hau minbari. Idan muka yi wannan kiran sallan sai ya zama shine izanu diya lis salati, sun ji kiran sallan sai su taho. In suka zo suna zaune sai liman ya hau sai a fara khutba. Ina fatan mun fahimta. Ire-iren wannan a cikin sunna, a cikin addini, a cikin ijtihadat ɗin malamai ba su da iyaka. To haka, dan haka malamai suke cewa wato abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba bid'a ne. Amma ba a ce masa bid'a sai ya haɗa sharuɗa. Na farko ya zama abin ta'abbudi, watan ibada. Na biyu ya zama wujidal muqtadi, an sami dalilin da zai sa a yi abin a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wantafal mani, kuma duk wani dalili da zai hana kuma shi ma babu shi. To idan aka sami waɗannan to babu laifi aka suka tabbata. To idan wani ya zo da wani abu wanda an sami muqtadin shi, mani'in shi yayi intifa'i kuma ta'abbudi ne, to sai a kira abin bid'a. Amma idan ba haka ba, in dai ya zama min sunfi ma amara Allah ne, wato cikin sashin abin da Allah ya umurni ne. Allah ya ce kayi sallah, kayi sallah ga na farilla ne, sai kaga to shikenan ni tunda ina da ƙarfi zan iya raka'a 100 a dare. Allah ya ba da lada. Ai asalin sallah Allah ya maka umarni da shi, asalin qiyamul laila Allah ya maka umarni da shi. Dan haka adadin raka'o'i wannan ba abin kulawa ba ne. Shi yasa sahabbai sun san raka'a 13 manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi, amma suka yi 23 ko 21. Ina fatan muna fahimta. Saboda haka ala kulli halin, al-yawma akmaltu lakum dinakum yana nufin addini da usul ɗinsa sun cika. Don haka ko da wani zai zo ya yi ijtihadi, wani zai zo ya yi ijtihadi a cikin addini, to ba zai yi ijtihadi daga wajen abin da ya tabbata a wannan ranan ba. Shi yasa Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya ce daga wannan ranan wata aya ta halacci ko haramci bata ƙara sauka ba. Tun daga wannan ranan, in dai Allah ya halatta ko ya haramta ne, ba a ƙara saukewa ba. Saboda al-yawma akmaltu lakum dinakum. Amma babu laifi a yi istinbati daga aya ɗaya. Wani daga cikin tabi'ai, Ibrahim an-Nakhai, Allah ya ƙara masa yarda, yana cewa da farko farkonsa ya in ya ji in aka yi masa tambaya ɗaya, yana tambayan kan hadisi ɗaya sai ya tambayi malamai da dama, yana so ya ji hukuncin matsala ɗaya. Ya ce amma zamani ya zo yanzu in ya ji hadisi ɗaya sai ya fitar da hukunci 100 daga wannan hadisi ɗaya ta hanyar ƙiyasi da istinbat, wato ta hanyar ciran hukuncin wasu abubuwa daban daga hukuncin wannan nassin da aka ambata. Haka dai wannan matsala ce dai mai tsawo kuma lokaci yastadrikuna. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Na yardan muku addinin musulunci a matsayin addini. Malamai suka ce ba ana nufin a ranar ne Allah ya yarda da addinin musulunci a matsayin addini ba. Addinin musulunci dama yardaddan addini ne a wajen Allah. A ranan Allah ya shaida wa musulmai ya yardan masu da addinin musulunci. Amma tun ran da Allah ya aiko addinin musulunci, Allah ya yardan ma. Dan ba haka ba, da wanda suka mutu kafin suka shahada suka wafati kafin wannan ranan, to da sun rasu ba akan yardajjen addini ba kenan. Ko? To a'a, ba haka ba ne. Wato ba ranan Allah ya yardan mu musulmai da addinin musulunci ba, a'a ranan Allah ya yi wa musulmi albishir. Ko da yake sun ɗauke shi dalili na murna ƙwarai, amma Sayyidina Umar shi da ya ji wannan ayan kawai sai ya fashe da kuka. Kawai sai ya fashe da kuka. Ya san to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dai abin da ya kawo shi shine isar da addinin nan. To in ka ji Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina, to me ya rage kuma na rayuwar sayyidina Rasulullah cikin al'umma? Ai ya gama kuma aiki. Saboda haka ya san cewa alama ce ta cewa sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama lokacin komawansa zuwa ga Allah yayi. Saboda haka wasu ni'am din ni'imoma ne, amma kuma masu basira a sai ya zama masu dalilin gane wato wata hikimar Allah subhanahu wataala a ciki.
Faman turra fi makhmasatin ghayra mutajanifin li ithmin fa inna Allaha ghafurur rahim. To shi ma dai wannan, ita ma wannan matsala ce muhimmiya, matsalan darura, wato wanda ya sami kanshi a hali na lalura. Wato ina ka ce lalura, matsala ce muhimmiya sosai, saboda da yawa mutane yanzu suna halatta ma kansu abubuwa. Sai ka ji mutum ya kira ka, wallahi yana buƙatan gida ne, yana fa da gidan kansa ko kila biyu ko uku ma, amma zai karɓi na mortgage saboda yana da wata lalura, yana buƙata, zai iya karɓa ko da da ruwa a ciki. Wato aka ce lalura, mun san shari'a tana ta'alluki da abubuwa guda biyu, akwai sultan guda biyu, akwai sultanul ilmi, akwai sultanul qudra. To muna magana akan sultanul qudra ne. Wato duk abin da addini ya shar'anta, ba zai shar'anta maka ba sai abin da zaka iya. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha illa ma ataha, sai abin da zaka iya. In ba zaka iya ba, sawa'un rashin iya wannan dawwamamme ne, abin da ɗan adam ba zai yi aikata ba, ko a'a aridi ne saboda shiga hali na lalura, to hukuncin shari'a zai ɗauke. Duk hukuncin da shari'a ta yi a wannan abin, to za ta ɗauke shi. Shi yasa malamai suka ce banda abu uku babu abin da lalura baya shigan su. Wato ba abin da lalura ba zai sa ka yi su ba. Wani abubuwa ukun suka ce su ne kafirci da kisa da zina. Ko da yake sun yi maganganu da yawa akan duka. Kafirci dai suka ce kafirci akadin zuciyan ne lalura ba zai sa a yi ba, amma ci gaba? Okay. Amma furtawan baki babu laifi, za a iya idan ya zama illa manukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. A kisa shi ma kamar yadda aka sani, a wa ithmul qatil li itharihi nafsahu, ko kisa a ka'ida in aka tilasta mutum akan kisa bai kamata ba, ko da zai haƙura shi ya rasa ransa. Amma in ya zama mulja ko mukra, an tilasta shi ba yanda zai yi, to kaga a nan wajen in yayi kisan, watan ya tabbatar shi in bai kashe ba za a kashe shi. To a nan mafi dacewa shi ya ithari, ya haƙura a kashe shi. To amma in bai yi ba, to ya koma zuwa ga mafi rauni ne, amma ba shi ne ainihin katil ɗin ba. Wanda ya tilasta shi akan katil ko ya ilja'insa ko ya tilasta shi, shine katil ɗin. Haka zina, wasu malamai sun tafi akan cewa mace darura, in dai darura zai sa a ci mushe, darura zai sa a yi dukkan kowane abu. To haka in ya zama ulji'at ila zina, saboda mun san hadisai da yawa, duk da yake hadisai ne na ahlul na Banu Isra'il ko wanda matan da aka yi ilja'in su, to su ma idan darura. To amma menene darura? Darura shine mutum ya sami kanshi a halin da yake daruran kala kala, amma dai Alqur'ani gaba ɗaya daruratu tagziya yayi magana akai, wato laluran abinci. Duk inda Alqur'ani yayi magana lalura, laluran abinci yayi magana. Amma akwai laluran magani, akwai laluran mabambanta, akwai laluran umumul balwa, akwai daruratu daula ma, wannan wanda su ba ma darurat ne na afrad ba. Akwai hajat ma wanda za a sauke su da ake alhajal munazzala manzilatar darura, duk akwai su. Amma dai shari'a dai Alqur'ani dai tasrihi ya fi tasrihi akan maganan darura na abinci. To idan ya zama ya sami kansa a halin da in bai ci ba zai mutu, to shine darura, sawa'un da yaƙini ko da zato mai ƙarfi. Sannan sharaɗi na biyu, ya zama daruran abin da zai yi ɗin bai kai abin da yake gudun faruwan shi haɗari ba. Idan ya zama abin da zai aikata haɗarin shi daidai da abin da yake gudun faruwansa, ko ya ma fi, to mene amfani? Gare ya haƙuri kenan ko? To sannan kuma sharaɗi na ƙarshe, ya zama bai amfana da wannan abin fiye da buƙata ta lalura ba. Bai amfana, bai Taɓi wannan abin da misali abinci ne, to bai ci fiye da buƙatan shi na lalura ɗin ba. Kamar yanzu misali malaman Malikiya da suka ce za a iya, wasu suna ganin za a iya misali maganin kishi da abin da Allah ya haramta, misali shan giya don maganin kishi. Wasu suna ganin ba za a yi ba saboda giya ba ta maganin kishi. To amma misali dan taswigin abinci, kaya ya makale ma mutum, zai tafiyar da shi, ba abin da ke wajen sai abin da haramtacce ne shan shi, kaga zai iya sha, amma me zai sha a ciki? Gwargwadon abin da zai tafiyar da wannan kayan daga wuyansa. Da ya wuce wannan ya shiga cikin haramci. Haka abinci da zai ci na lalura, haka kuɗi yake buƙata don magani, ko a'a ko menene dai magani zai amfani da wani abu haramtacce, abin haramtacce ne za a amfani da shi don magani, za a amfani da gwargwadon buƙata ta lalura. Duk abin da ya karu akan lalura bai halatta ba. Daga cikin lalurori wannan dai zan faɗa kawai saboda munasaba, fiye da masallacin juma'a ɗaya a gari lalura ne. Don haka bai halatta a wuce buƙatar lalura a cikinsa ba. Ina fatan mun fahimta. Bai halatta a wuce buƙatar lalura a cikinsa ba. Idan abin da zai magance buƙatar mu na lalura ɗin shine mu sami masallatai biyar, bai halatta a yi na shida ba. Idan abin da zai magance buƙatar mu na lalura shine mu sami 10, bai halatta a yi na 11 ba, saboda darura ne. To haka dai shi ma ita ma matsala ce mai faɗi. Allah ya taimake mu. To amma dai a nan wajen Allah subhanahu wataala ya ce idan ya zama mutum ya zama muttar ne fi mahmasa, yana cikin yanayi na tsananin yunwa, wato me ake cewa mahmasa ne, yunwa irin na wanda zai kai mutum mahalaka, gaira mutajanifin li ithmi, amma har a haka ba tare da ya kusanci saban Allah ba, to fa inna Allah ghafurur rahim. Wato ba abin da ya kai shi cikin wannan ba dalili ne na saban Allah ya sami kansa a cikin wannan mahmasa ko a cikin wannan hali na zarura din ba, to Allah subhanahu wataala mai gafara ne, mai jin kai ne. A za mu haƙura haka mu amsa abin da ya samu na tambayoyi. Na manta da tambayoyin jiya, so sai dai a amsa waɗanda suka zo yau. Na'am, wannan addu'a yake nema. Wannan ya ce maganan ilimin burji na ɗabi'a wanda ake yi wa ma'aurata don a gano munasaba, me hukuncinsa? To, a munasaba tsakanin ma'aurata gaskiya ne, gaskiya ne, amma bincike don a gano munasaba ko rashin munasaba bai dace ba. Kawai a dogara ga Allah, a kyautata zato da fata da Allah subhanahu wataala. Ko da yake hadisi ya ce babu shu'umanci sai cikin abu uku, kuma a ciki ya ambaci mata a ciki. To amma wannan abu ne wanda yake wato tajriba ne zai tabbatar. Kuma shi ma wasu malamai suna ganin ba yana nufin cewa ayi ba ne, yana nufin dai abin da mutane suka saba yi ne, watan abin hawa da wajen zama da iyali. Kuma akwai hadisin Annabi Ibrahim alaihi salam sananne ko da ɗansa Ismail, wanda ya masa umarni ya saki matansa saboda shu'uma ce. To haka dai, to don haka dai za a jira a gwada tukuna, a ga halinta, a ga yanda take, ba a ce za a duba a burjinsu ko ɗali'insu don a gane za su dace da juna ko ba za su dace ba. Wannan baya cikin hanyoyin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gina auratayya akai ko ya umarni da su. Wannan ya ce yana riƙe da maraya, sai ya ɗauki wani abu na gadonsa, ban gane abin da ya rubuta, ya kamar ya ce sa na haya na gadonsa na biya masa kuɗin makaranta. To ai dama zaka biya wa maraya kuɗin makaranta daga cikin dukiyansa, babu laifi. Wannan ya ce babu laifi mutum ya ce ma mutumin da yake kamar yana azkar ko yana karatun Qur'ani ya masa sallama. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da sallama. Kai wajibinka shine ka masa sallama, matukan ba sallah yake yi ba. Shi kuma Wajibinsa shine idan ya ji sallama ya amsa. Wata ina ce wajibinka, ina nufin abin da shari'a ta daura maka, ba ina nufin farilla ba. Shi kuma shine ya amsa din farilla. Saboda haka za ka yi masa sallama. Shi ma kuma ya kamata ya amsa maka sallama, matukan ba yana yin abin da bai halatta a yanke ba kamar sallah ɗin. Wato wannan yana tambayan dabbar da aka yanka ta tashi, aka kwantar da ita, aka ƙarasa yanka ta, da kuma wacce aka yanka aka ɗaga wukan aka mayar sau biyu. To, wato yana daga cikin kuskure, ai kaga da an ce ta tashi aka dawo da ita aka kwantar aka yanka, to kaga an ɗaga wuka kenan. To, wasu malamai wanda su ne jamhurin malamai ma suna tafiya akan cewa ɗaga wuka da mayarwa yana haramtar da dabba. To amma akwai ƙauli saɓanin haka, wasu kuma sun tafi akan ƙauli saɓanin wannan, wato cewa ɗaga da wuka da dabba ba shine ma'auni ba, ma'auni shine watan me aka yanka. An yanka abubuwan da shari'a ce umarni a yanka su daidai, to shikenan. Ko da cire kai gaba ɗaya aka yi, illa ya zama makruhi a ganin su, amma bai haramta ba. Ala kulli halin, jamhurin malamai sun tafi akan ɗaga wuka da mayarwa yana haramtarwa, wasu kuma sun tafi akan karhantarwa kawai. Me ya hukuncin riƙe sanda da rashin rikewa a lokacin da liman yake yin huɗuba? Ba ya da wani hukunci gaskiya, ba dole ba ne. Kawai cikin sunan ne na za a iya cewa mustahabbi, wato ba abu ne wanda yake a rukuni cikin arkan ko sharaɗi cikin sharuɗan khutba ba. Za a iya zama cikin abubuwa da suke mustahabbat saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, amma abubuwa ne wanda suke da ma'ana, wato an yi su amma da ma'anan yin su. Da haka idan baka ba buƙatuwa zuwa ga dogara da sanda ɗin, ba dole sai an yi ba. Mutumin da ya yi imza'i, matsayin azuminsa, azuminsa tana nan, azuminsa yana nan ta hanyar wai tunani da sauransu ya ce. To, wannan kuma yana roƙon addu'a ne. Allah Ubangiji ya amsa mana. Ok, da wasu? Ya kake ragewa? Wannan ya ce ya halatta wani wa wani istikhara saboda neman aure. To, kamar yadda nace da istikhara ingantacciya ita ce wannan dai ta Jabir ɗin ta zo a cikin sunna. To, amma idan mutum ba zai iya ba, kila za a iya yin masa. Wannan kuma roƙo, neman taimako yake, zai iya roƙo ya yi sahur da buɗe baki saboda jiya bai yi ba. Mutane fa suna cikin wani hali. Allah Ubangiji ya latsafa. Allah ya latsafa. Amma dai ai a taƙaice dai roƙo yake, to amma ba a san shi ba. Kuma in aka ce ba a san shi ba, sai 200 su zo su ce su ne. Allah ya latsafa mana. Allah ya latsafa mana. Yana tambaya akan ko ruwan gishiri yana bata mutum azumi ne ko me, ban gane tambayan ba. Ok, to inda ya fitar da shi daga bakinsa bai haɗiye ba, ba kuma. Wannan yana tambayan matsayin ilmin nujum, to amma tunda ba lokaci, wato ilimin taurari zai iya zama ya halatta, zai iya zama ya haramta, ya danganta da me aka yi da shi. Ga nan Allah ya ce mana wa alamat wa bin najmi hum yahtadun, saboda haka ya danganta da me aka yi da shi. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك ومن النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, Karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma kenan aka saurara daga bakin babban limamin Najeriya, wato a Sheikh Professor Ibrahim Makari, limamin masallacin Najeriya na Abuja National Mosque, tare da fatan Allah Ubangiji ya sa mu amfana da abin da malam ya karantar da mu, Allah kuma ya sa mu yi aiki da shi. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta mu ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari na tafsiri da yake gabatarwa tare da ragowar malamai kamar irin su Sheikh Anasi da Abubakar, Sheikh Dr. Nasida Abubakar Goron Dutse da sauran malamanmu duk da suke gabatar da karatuttuka a wannan wata na azumin Ramadana na shekarar 2023. Allah Ubangiji ya sa muna cikin wanda Allah yake ‘yantawa a wannan wata mai albarka. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.